ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ɗaya ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda bayani ya gabata. Wannan surar madaniya ce, tana magana ne dangane da abin da ya shafi yaƙi da kuma abubuwan da ke tare da yaƙi. Shi yasa daga cikin sunayenta ma ana kiranta suratul qitali. Bancin suratu Muhammad ana kiranta suratul qitali, surar yaƙi, sura wadda Allah ya magana game da yaƙi. To, muna farko farkon sura ko? Karatunmu na shekaran jiya mun karanta aya inda Allah tabaraka wa ta'ala ya gitta sharaɗi tsakaninsa da bayansa masu imani. In ga sharaɗi, in kun cika sharaɗin shi ko Allah ya cika nashi ɓangare, in kun cika naku ɓangare na sharaɗi shi kuma Allah ya cika nashi.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ya ce ya ku waɗanda sun kai imani, in kun taimaka ma Allah to Allah zai taimake ku. Nace kamar yadda malamai sun ka fassara, taimakon Allah shine taimakon addinin Allah. In tansu kenan sai ya zan in tansuru dinallahi, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Domin taimakon addini shine taimakon Allah, don babu inda zaka ganin Allah balle ka ce ka taimaka mishi. To da mi za a taimaka ma Allah? Da taimakon addininsa. Shine ya ce in kun taimaka ma addinin Allah, Allah zai taimaka muku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da dugaduganku. Sai mu yi addu'a, Allah don rahamarka, Allah ka hore muna abin da za mu taimaka ma addinin ka da shi, kuma Allah ka sauƙaƙa mana taimakawar, kuma in mun basuwa kuma Allah ka karɓa muna. Allah ka sanya cikin mataimaka addininka. Don haka ya ku musulmi, wannan alƙawari ne tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da bayansa. Musulmi su yi ƙoƙari su cika nasu ɓangare na sharaɗin, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya cika nashi ɓangare. Sharaɗi ne Allah ya sa, kun ga in ash-shartiyya nan, in tansurullah, in kun taimaka ma addinin Allah, yansurkum shine jawabin shart, sai Allah ya taimaka muku. To menene mafhumul mukhalafa na wannan ayar? Tabaraka wa ta'ala ya ce in kun taimaka ma addinin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ku kuma ya tabbatar da dugaduganku. Me mafhumul mukhalafa? Me sabanin wannan? Me za a iya fahimta abin da ya saba ma wannan? Ashe kenan in kun ki taimakon addinin Allah, to Allah ba zai taimake ku ba. Sannan Allah ba zai tabbatar da dugaduganku ba kuma. Shine mafhumul mukhalafa. In kun taimaki addinin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ku kuma ya tabbatar da dugaduganku. To ashe kenan in kun ki taimakon addinin, to shi ku Allah ba zai taimaka muku ba. Kaga alƙawari sai ya riƙe abinsa. Ba ku cika naku ɓangare na sharaɗi ba, balle ya cika nashi. Don haka in kun ki taimakon addini, Allah ba zai taimake ku ba, kun ba zai tabbatar da dugadugan ku ba. Don haka ya ku musulmi, duk mai son Allah ya taimake shi, to ya tashi tsaye ga taimaka ma addini. A taimaka ma addini, ni ce muku taimakon addini da duk abin da Allah ya hore ma. Ba dole sai ka yi wa da kowa yayi ba. Kowa da abin da Allah ya hore mishi. Don haka duk baiwar da Allah ya yi ma, to ya amfani da ita ka ciyar da addinin musulunci gaba. Menene taimakon addini? Duk abin da, duk kalmar da zaka faɗi ta magana ko aikin da zaka aikatawa wanda zai ciyar da addini gaba, shine taimakon addini. Ina fatar kun fahimta. Kun ko ga kowa bai rasa abin da zai yi wanda zai ciyar da addini gaba. Masu mulki su ne kan gaba wurin ciyar da addini gaba. Sai su yi amfani da ƙarfin mulkinsu su taimaka ma addini. Ta wace hanya? Su yi gwargwadon ƙoƙarinsu duk abin da a ɓarna, abin da shari'a ta hana, abin da yake baɗala, ayyuka na baɗala masu ɓata tarbiyya, to ya yi ƙoƙari ya taka musu birki cikin tsawon mulkinsa. Ina fatar kun fahimta. Ba za mu gushe ba muna yin addu'a ga Yariman Bakura. Lokacinsa an ka fara fitowa da rufe gidajen mata, sababiyar shari'ar nan da ya yi farau-farau. To amma ta taimaka. Ta taimaka wani wuri, ta taimaka an ka rufe gidajen mata, an ka rufe gidajen masha'a, gidajen caca, gidajen tambola, duk inda ake masha'a ya yi ƙoƙari ya rufe su. Wata shekara an gayyace ni wa'azi garin Jibiya. Jibiya wacce jiha ce? Cikin jihar Katsina. Kaga ba ma cikin jihar Zamfara ba ce ko? Shi gwamnan Zamfara ya zama. To an gayyace ni wa'azi Jibiya. Sai nizo, da nizo sai an ka ce masallacin Yarima za a wa'azi. Nice wani Yarima kuma? An ka ce Yariman Bakura. Nice ha, Yariman Bakura har da masallaci nan da ba ko jiha su? Sun ka ce eh. Ga yadda abin ya faru. Asalin masallacin gidan mata ne. Wata mace ta gina katon gida da ɗakuna masu yawa, sai ta tara karuwai cikin gidan.
Ba a komi illa baɗala. Ran nan sai ga Yarima ya zama gwamna. Sai Yarima ya ƙaddamar da shari'ar musulunci. Sai ya rufe gidajen mata cikin jiha ta, ya rufe gidajen masha a duka cikin jiha ta. To sai ya ita can jihar Katsina mahukuntan ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. To ƙarshe sai 'yan Hizba sun ka tashi tsaye, an ka yi forming ɗin, an ka yi reviving ɗin Hizba. Ya zan su Katsina 'yan Hizba sun ka tashi tsaye. To sai an ka tunkari mai gidan matar cewa ta wace waɗannan mata, ta ce a'a. In kuna iya sayen gida, ku sai gida ku bani kuɗi na. Sun ka ce to ya za a yi? In sun tuntuɓi gwamnatin, sun san gwamnatin su ba za su samu goyon baya ba gare ta. Mutanen Jibiya ahli sunna sun ka shigo mota sun ka zo Zamfara sun ka iskan mai Yarima. Ranka ya ga abin da mun ka yi da ya ce a ta yi ciniki. Ta yadda ta sayar da ko ba a tilasta mata, da ta yadda ta sayar, to a je a yi ciniki. An ka je an ka bi dillalai an kawa gida kuɗi. Sun ka buga mai Yarima waya, Yarima ya ce zo su karɓi kuɗi. An ka zo an karɓi kuɗi da na bata da na ba dillalai, sai an ka sayi gidan. To yanzu me ya kamata a yi da gidan? Sai an ka ce a yi masallaci. Ya ce su ta su yi plan duk irin yadda suke son masallacin, shi zai gina masallaci. Don haka ya ba da kuɗi kuma sai an ka to shi ya asalin masallacin. Da an ka gina sai an ka sa sunansa, an ka ce masallacin Yarima. Wannan ni shaida nake don na yi wa'azi masallacin Yarima a cikin garin Jibiya. Kaga an rage. To yana daga cikin kaga irin waɗannan abubuwan sai masu mulki ke iya yin su. Hana ɓarna sai masu mulki. Aikin masu mulki ne. Sai masu mulki su kewaya ko ina, duk inda gidan mata yake a rufe, a yi musu wa'azi. Sannan gwamnati ta ɗauki nauyin yi musu aure, kowace ta je ta samu miji. In ba su da su taho ga ustazai na in ba su. Ga ustazai nan da masu mata guda guda da waɗanda ba su da. Eh? Iyaka ni kuɗin yi musu aure abba da in gwamnati na iya musu aure, to ga maza, ni ina da maza. Eh? Kaga wannan aikin gwamnati ne, taimakon addini. Haka gidajen shaye-shaye, gidajen tambola, gidajen caca, duk da inda ake wata asha, wata daba, wata daba nan ta kirminoni masu fita da daddare suna zaluntar mutane, duka haƙƙin gwamnati ne ta ga cewa ta wace wannan daba. Kaga in masu mulki sun kai haka sun taimaki addini. Jama'a, sun taimaki addini da mulkin su ko ba su taimaka ba? Sun taimaka. Allah ya ba su iko. To bayan an gusar da ɓarna kuma sannan sai a zo a wa mutane abin da yake maslaha, a jawo musu maslaha, abin da ke amfanin su. Sai a zo a gina asibitoci, a gina masallatayya, a gina makarantun ne da na firamare da na islamiyya. Eh? Sannan a gina tituna, a bayar da ruwan sha, a gyara wutar lantarki. Duk abin da dai ake buƙata wanda yake maslaha ce ga al'umma bayan an gusar da ɓanna, to sai a zo kuma a yi su. To in mai mulki ya yi wannan, ya ɗauke nauyin da ke bisa kansa. Sauran abubuwa mu za mu addu'a Allah ya gafarta mishi. Mu talakawansa in yayi mana haka, mu za mu addu'a kurakurai waɗanda sun kafi ƙarfinsa Allah kakka kama shi. Mu an kawa Allah mun yafi. Don tsakaninku da Allah za mu yi addu'a Allah ya gafarta mi ko ba za mu yi ba? Za mu yi. Wannan shine aikin masu mulki. Sai a yi mulki lafiya a ƙare lafiya. Salamun ƙaulan min rabbir rahim. Ya ishe ku aya ya ku 'yan siyasa. Ku kalli Sardauna Amadu. Sardauna Amadu, ku yara kuke ba ku san shi ba ko? To ni na san Sardauna. Sardauna wani iri ne? Ɗan siyasa. Amma bai yi siyasa zalla irin siyasar mutanen siyasar mu na yau ba. Sai ya gwama siyasarsa da addini. Dama shi ina ya tashi? Gidan addini, jini ne na Mujaddidi Dan Fodiyo, jika ne. Fula uku ko huɗu a tsakanin da Mujaddidi Dan Fodiyo. Don haka shi ba abin da ya iskan ma ana yi gidansu illa addini. Don haka shi sai ya ɗauki siyasa ma kamar tsane.
Ta ya ci gaba da aikin kakanninsa. Don haka Sardauna matsayinsa na ɗan siyasa, in an ka tashi an ka tafi jihohi na arna wurin kamfen, wacce jam'iyya yake yi? NPC. Kaga wannan kallon silin ba ko san jam'iyyar ba. NPC, me ma'anar NPC? Northern People's Congress. Da gare ta an ka samu APC ai. Offshoot ce ta NPC. NPC, Northern People's Congress. Eh? Mallam Aminu Kano shi adda NEPU. Awolowo shi adda AG, Action Group. Azikiwe shi adda NCNC. Duk da wayo mu an kai wannan shegantakar. Don kusan tsohon mutum ne. Eh? To in sun ka tashi sun ka tayi wurin kamfen na APC, APC aka ce NPC. Ai an kai kamfen da rana kamar Jos. Ba akwai arna ba? In an kai kamfen da rana sai a ce to za a kwana Jos. Gobe a wuce Bauchi. Maimakon a tai Bauchi a kwana sai ya ce a kwana Jos. Saboda Bauchi mafi yawa musulmi ne, 'yan kiristocin da a can ƙwarori ne, amma nan suke da yawa. Don haka yawa APC aiki da rana, NPC aiki da rana, to da daddare zai wa musulunci aiki. Dama ya cika akwatin ne duk inda yake shi kwana ɗaya ka raba Sardauna da rabon kuɗi. Ni dai iya sani na ban taɓa ganin mutum wanda Allah ya hore ma rabon kuɗi ba kamar Sardauna Ahmad. To shine ya cika akwatin ne da sutura da kuɗi da sauran abubuwa da kyaututtuka. Dare na yi, maimakon a ta yi a kama masha'a, sai ya bincika cikin manyan gari wane ne ba musulmi, sai a ce Galadima ai ba musulmi ba ne, Kirista ne. Sai ce a kira mai Galadima. Galadima, firimiya na son ganin ka. Galadima sai ya taso, sai ya zo su keɓanta daga shi sai Sardauna. Galadima, barka da yini. Lafiya lau. To ga jam'iyyar ga mun kawo, ku ne iyayen al'umma, ku ne jagororin al'umma. Ga yaran kai dai muna ta duk mutanen mu NPC. To madalla Galadima, na ku ji daɗin haka nan. To a taimaka dai, a taimaka NPC ta samu karɓuwa ko ina, a wayar da kan mutane. To bayan an gama siyasa sai ce to Galadima na sallah? Ce a bani sallah. Sha me da Galadima baka sallah? Ya ce ba mu gada ba. Ya ce yanzu NPC nan, ni mutumin Sokoto ne, ga na zo Jos yau, nan zan kwana. NPC nan da ta kawo ni Jos gadon ta ni? A'a, labari na duka baka, kai an ka tambaya. Sai ya ce Magaladima, NPC nan da ni ta kawo da Jos yau, gani da Sokoto na zo Jos, nan zan kwana yau, gadon ta ni? Sai Galadima ce shi kaga shi ba sai an gada ba. Yanzu matsayinka na shugaba, kaga cikin mutanenka akwai musulmi, in kan musulunta ka yanzu kaga ni firimiya musulmi ne, Tafawa Balewa prime minister musulmi ne, Ribadu ministan kaza musulmi ne, wani musulmi ne, wani musulmi ne. Kaga in kan musulunta ka mafi kima gare mu. Sannan al'ummar ka kuma akwai musulmi, za ka yi kima ga sai dai ya yi mai na kamfen nan kuma na musulunci. Kaga ashe ba aikin NPC ɗaya an ka zo yi ba. To haka Sardauna ya yi. Bayan ya ƙare, ba tilasta mishi zai yi ba, yanzu ba ya gitta mai musulunci ba, sai ya ɗauku kyauta abinda ya san Galadima raya ta bai taɓa riƙawa ba. Ba irin kyautar nan ta an shirya bani da kuka, irin kyautar su Oligidi. La yasmin wa la yughni min ju'in. Sai ya ɗauko abin da ya san zai yi tasiri ga Galadima, sai a ɗauko kuɗi a bashi, sai a ɗauko sutura, manyan sutura ta saraki a bashi. Kila akwai mota na an taho mai da mota, a ce to ga mota, a mai da Galadima gida, kuma motar taka ce. An bar Galadima da tunani. Don haka ba da daɗewa ba Galadima zai aika saƙo cewa ya musulunta. To haka Sardauna kafin ya ƙare kamfen NPC sai da ya musuluntar da dubbai, ba ɗaruruwa ba, dubban mutane. Akwai gari guda cikin Adamawa State inda ake kira Sardauna Province, akwai garin da ake kira gaba ɗaya musuluntar da garin, kuma akan kamfen ɗin NPC sun ka zo yi. Bayan ya ƙarewa NPC sannan yawa musulunci. To yau ga mu Allah ya kai mu ga shugabannin da ka buɗe baki su ce a su babu ruwansu da addini.
Yanzu ku kalli Sardauna, ba maganin mulki ake ba, shekara ce nawa rabe ne da duniya, girma ne ya zube, ya mutu da daraja. Duk da yake kashe su an kai cikin ku, amma wannan kuma an kai musu wulakanci, amma wannan bai taba daraja ta da azarra ba. Kullum garin Allah ya waye kwarjinin Sardauna karuwa yake cikin zukatan mutane. Saboda me? Saboda addinin da ya taimaka. In tansurullahi yansurkum. Ita ce ra'ayil aini Allah ke nuna practically ga Sardauna Ahmadu. Dan siyasa ne. Don haka yan siyasa ya an kai kun ka lalace, ga kanan dan siyasa, ga kanan baka mutu ba, kana bisa mulki baka mashi ba ruwan kowa da kai. Ga Sardauna bai ko duniya, amma mutane sun damu da shi. Yau an ka cewa ni jikan Sardauna ne, abin girmamawa ne ga al'umma. Amma kai ba ɗiyanka ko jiko kai ɗin ma ga ka bisa mulki ba ruwan kowa da kai. To ya an ka yi? Kuma duk sana'a ku guda, kai ɗan siyasa shi ɗan siyasa. Bambanci kai siyasar banza kai siyasar demokuraɗiyya, shi ko siyasa addini yayi. Jama'a, ashe mun ga amfanin taimakon addini ko ba mu gani ba? Mun ga amfanin taimakon addini. Waɗanda duniya ɗaya sun kai shi kenan da an kwaɓe ka da bisa mulki sai ƙasƙanci ya biyo baya. Amma in kawa addinin Allah aiki har abada Allah tabaraka wa ta'ala ba zai musanta ka ba, zai tudda girman ka ba. Allah ya gafarta mu wani malami yake waƙa, ya ce qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nas amwatu. Qad mata qaumun, wasu mutane sun mutu, wa ma matat makarimu, amma darajojinsu ba su mutu ba. Kamar Sardauna Ahmadu, shekara ce nawa da mutuwa? Tun 66 ya mutu ko? Eh? 55 da mutuwa. Allahu akbar. To diba. Qad mata qaumun wa ma matat makarim, wasu mutane sun mutu amma darajar su bata mutu ba, darajar tana nan kamar suna nan raye. Wa asha qaumun, amma wasu mutane na nan raye, wa hum fin nas amwatu, amma matsayin matattu suke cikin ko sunan su in ba dole ba a son ambata. To me amfani wannan rayuwa? Don haka ya ku masu mulki, kowane mataki muku ne muku nasiha, wallahi babu abin da ke girmama mulki, ba abin da ke kare mulki, ba abin da ke ƙara mulki haske kamar addini. Ku zo ku taimaka ma addini da mulkin nan, ku za ku ba mu labari maganar da Bello Yabo ya faɗi, ni na gane ta ra'ayin aini. Da bakin sanda na fara taimakon addini kullum haske ne ya gani ga al'amari na. Amma a yi mulki babu addini, to wallahi I am sorry for you. Wallahi ko tsaya ma sai ka yi felin. Kuma ga ta nan, ga ta nan, ba magana suka ko abu, kowa da ya san Bello Yabo ɗan siyasa ba ne. Ni ba ɗan siyasa ba ne. Iyaka ta ɗan goyon baya. Baka taɓa ganin poster Bello Yabo ba. Da ɗai. Kuma in Allah ya so har in bar duniya ba ka ganin poster ta. Sanda duk ba kujerar gani ta biɗa wata kujera, to wallahi girma na ya faɗi. Wallahi kujerar ga alfahari nika da ita, he da wanda shugaban ƙasa ke alfahari da kujerar shugaban ƙasa. Don shugaban ƙasa yau an ka ce ba shugaban ƙasa ba da mulki, kashi 99 bai koma ganin su. Amma ku yau nawa ne ba ku? Mafi yawan ka 'yan kasuwa kuke, kuna da ayyukan yi, ku aji shagunan ku, ku aji kasuwancin ku, zo sauraron Bello Yabo. Kun ba a ba ku ko ɗari. Shugaban ƙasa ya gama mulki ya gani in akwai mai zuwa saurare nai. To, ashe kenan ni a wurina wannan kujera ita a girma gare ni. Ba wata kujera da zaka ban da ta koyi girman ta balle a ce ta fita. Ina fatar kuma don haka ni ba ɗan siyasa ba ne, balle a ce wata jam'iyya duka, kuma kun san duk na game jam'iyyun Najeriya ɗebe musu albarka ko? Ni a wurina ba mai albarka, da APC da PDP da APGA duk na ɗebe musu albarka ne. Balle a ce ai jam'iyya kaza yake wa campaign, ni ba wani ka, amma ita gaskiya wal haqqu haqqu an yuttaba. Yadda lokacin da sun ka zo kuma mun ka faɗa ma mutane ku zo ku zaɓi suwa da su adda yadda dama dama, to haka in sun ka yi abin da bai da dama sai mun haɗi fa. Ita a ƙa'idan mu, in ka yi alkhairi to za mu komi ƙiyayya kada Bello Yabo kai alheri, ina faɗi in ce wani maƙiyina ne amma ya alheri, wani mugun mutum ne amma dai abu kaza dai Allah ya saka mai da alheri, alheri ne. Sannan wallahi in raba mu an kai in bi suna tawaye nan da aka haihuwa haɗe ko twins, in asibiti an haka mu an ka raba mu tare uwan mu ta haihe mu, wallahi kai ba daidai ba kuma ina faɗi. Kada ka yi tsammani ya alaƙar siyasar da a tsakaninmu da kai wai in kai ba ni rufa rufa.
Ba a ruha-ruha da Bello Yabo. Shi yasa ka gani ko fito baki na inda na kware na faɗi na kai. Allah ka bani iko faɗi abin da daidai. Madalla, kuma Allah ka sa waɗanda ake faɗi saboda su su ɗauki abin da zuciya mai kyau su gyara. Mu muna faɗi ne don ku gyara. Yanzu don Allah, kafin Buhari ya hau, ko ɗan adawa na cewa in Buhari ya hau abubuwa za su lalace wanda sun ka lalace yau? To amma ga sun lalace. Me ya sababiyar lalacewa su? Shekaran jiya rana ta yau na huɗu sababiya ko? Ba addinin baya da Buhari yayi, wallahi al'azim shi asababiyar lalacewa al'amura. Kuma na rance da Allah al'amura ba za su yi kyau ba sai ya dawo ma addinin nan. In ko bai dawo ba, to bayan ya gama takwas a ƙara mai wasu takwas, a ƙara mai wasu takwas, a ƙara mai wasu takwas har sau 80, na rance da Allah al'amura ba su da kyau. Wallahi matuƙar mulki ya ba addini baya, babu yadda za a yi, ba wata dubara da sa mulkin nan ya yi kyau. Kuma a sa zuwa mu gani. Ina fatar kun fahimta. Don haka ba su makara ba, su dawo su tuba ga wannan katobara da sun kai su gyara, a taimaki addini. A taimaka ma addini, a bi hanyoyi na duk inda ɓanna take, a yi ƙoƙari a yi amfani da ƙarfin mulki a gyara. Yanzu har waɗanda ba su son Buhari, mutum nawa ne ya mai addu'a game da matakin da an ka ɗaukan ma 'yan Shi'a? Har waɗanda ba su son sa sun yaba mai akan wannan. To haka shi gwamnati, shi aikin gwamnati. 'Yan Shi'a na ƙwarai ne ko miyagu ne? Miyagu ne, don haka ba dalilin zai sa a ƙyale su yi ta mugunta. A ɗaukar musu mataki. Da su da duk wani irinsu, duk wani mugu a ɗaukar mai mataki. Gwamnati tabbatar da ta dakantar da mugu daga mugunta. Duk mai zaluntar mutane, to yadda an ka ɗaukan ma 'yan Shi'a mataki, yanzu ga sunan gwamnati ta yi silencing ɗinsu ko? Alhamdulillah, Allah ya ƙara tarwatsa su. To hakan ga ƙa'ida ce gwamnati ta tabbatar ta ɗaukan ma waɗannan 'yan ta'adda da a cikin daji mataki. Ba mu yadda ba, kun ba mu yadda a ce waɗannan 'yan ƙwarorin hillani da a cikin daji wai sun gagari gwamnati. Ba gaskiya ba ne, gwamnati dai ba da gaske take yi ba. To muna yi muku addu'a ko Allah ka ƙarfafa zukatan ku zo ku yi da gaske. Amma ko yanzu kun ji kunya. Ko yanzu kun ji kunya. A ce duk taron sojojin da an Najeriya, duk general general, brigadier, ga su nan bila adadin, ɗirin ɗirin wadda ka suna sheɗa kwaɗi. A ce 'yan kiyashi irin su Bello, Bello wa aka ce mai? Turji ya gagare su. Ai an ji kunya. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya. To Allah ka shiryar da mu. Don haka muna yi musu addu'a kowane mataki. Allah ka ba su iko su gyara. Hasken mulki shine addini. Da zaran an ka cire addini ga mulki, na rantse muku da Allah, kuma zai iya maimaita rantsuwar nan sau miliyan. Da zaran an ka cire addini ga mulki, to wallahi mulki ya samu matsala. Ko matsalar da kowa bai iya gyara ta. To mu dawo gida. Da bakin 99 da an ka fara demokuraɗiyya, mun yi gwamnoni biyu kafin wanga na yanzu. Eh? Mun yi Bafarawa, mun yi Alu Wamakko. Haka yi ko ba haka yake ba? Madalla. Don Allah sanin ku sun taimaka ma addini ko ba su taimaka ba? Sun yi iya ƙoƙarinsu. Muna yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Na sha faɗa muku, lokacin da Bafarawa ya gama mulkinsa shekara 8, Alu Wamakko ya hau. Kwamitin farkon da an kafa Alu ya fara naɗawa a bincike Bafarawa, Bello Yabo na cikin kwamitin. Ina ciki ko ba ni ciki? Ina ciki. Mu 'yan kwamitin farko na mutum takwas. Mu shidda civilian da wakilin commissioner of police da wakilin director SSS, su biyu, su a ma'aikatan kaki. Mu shidda duk civilian ne. Da chairman ɗin kwamitin da sakataren da mu members guda huɗu. Eh? Nawa kenan? A'a, mu da chairman da sakatare, sannan da mu uku. Biyat. To, biyat, to sai waɗancan. Biyar ne. Da chairman da sakatare, da ni da wani da wani, mu biyar, eh. Sai wakilin commissioner of police da wakilin director SSS. Kaga mu bakwai kenan. Ban son yin ambaci sunayensu. Kar su ce na tallata su cikin duniya. Eh?
Haka an ka naɗa mu, don haka ni first hand information gare ni. Ba wai sama'iyya an yi an ce ba, ba hearsay evidence ba ne. First hand information from the horse mouth. Mu an ka naɗa, an ka ba mu terms of reference, ga abin da ake so mu bincika, ga abin da ake so mu bincika shekara 8 da Bafarawa yana mulki. Mun ka tai kuma mun ka fara aiki. Na faɗa muku da cikin bincikenmu sai da mun ka yi tuntuɓe da tsakanin masallacin Juma'a da masallacin Hamsu Salawati da makarantar Islamiyya wadda Bafarawa ya gina cikin shekarun da 8, sai da mun ka yi tuntuɓe da sama da 2,000. Ban ce 2,000 ba, sama da 2,000. Sama da 2,000. Har gaban Allah zan ba da wannan shaida. Tsakaninku da Allah an wa addini ko ba a wa addini ba? Alhamdulillah. Sama da 2,000. Ya gama nashi, Alu ya hau. To shi Alu da yake ɗan sababi ne. Ku saurara, da bakin sanda Alu ya hau cikin ginin masallatai yake har yau da ya sauka, yau shekara ta nawa da rabe ne da gwamna. To har yau Alu bai bar gina masallatai ba. Har yau. Gittawa ɗaya ya kai. Wannan a ce masallaci da kafila, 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 shi zai isa. Sai ya yi bibbinne ya ce a kafila, a kafila, a zo, a zo, a zo a yi fila, a zo a yi fila. Shi kenan sai ya isuwa. Har yanzu magana gan nika Alu bai gina masallatai ba. Tsakaninku da Allah. Kun dai saboda nake da Alu. Amma Allah ya ce, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu."
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Na'am.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Madalla. Shi a aikin mu musulmi mu yi adalci. Wannan kuma abin da a tsakanin wannan, ta tsakanin mu can, amma dai kuma in magana ta zo a yi adalci. Musamman teburin wa'azi kuma cikin masallaci. To ina tabbata muku Alu Wamakko hayyo bai gama gina masallatai ba. Don haka shi ba a sa mai kwamiti an ka bincikai ba, balle Bello Yabo ya shigo ko in samu information musamman masallaci nawa ya gina. Amma dai na san tun hawa nai yaka gina masallatai kuma hayyo bai bari ba da ya ƙare. To yawan tambaya ta, su waɗannan na yanzu guda nawa sun hagina? To, ko ni da tare da su ban sani ba. Wannan gwamnati mai ciwon ta Sokoto, Bello Yabo cikin ta yake ko ɗan adawar ta ne? Ciki nake tsumbulbul. In Musailamatul Kazzab sarkin makaryata a ubanka ba za ka ce Bello Yabo ɗan adawa ba ne. Tare da mu an kai gwamnatin nan. Kuma har gobe ina ciki. Eh? To, in ana bi ɗan elders na gwamnatin nan, Bello Yabo na cikin elders. To tsakaninku da Allah me an kai? Haka ku ci ku yi saurin cewa babu. To ko dai an yi ɗan kaɗan ne. To abin da kuma addaban mamaki, shi wannan na yanzu ya fi su cancanta duk ya taimaka ma addini. Don me? Saboda Bafarawan da mun ka ce, kalli Bafarawa ne gida ya fito, gidan sarauta. Mahaifi ne basarake na. Don haka shi ɗan sarki ne. Shi ma Alu Wamakko kalli gidan da ya fito, shi ma gidan sarauta. Mahaifi ne basarake ne. Waɗannan duk ɗiyan sarki ne. Me an ka sani ga 'ya'yan sarki? Shagwaɓa. Amma bari in hito to a yi ƙwalan-ƙwalan. Aminu Waziri bai iskan ma komi gidansu ba in ba addini ba. Ko da ya tashi addini ake yi gidansu kuma har kwanan gobe. Ɗan ɗan malamai ne, uba ne ya yi zama shi ne chief imam na Tambuwal. Limamin Tambuwal, in kuna jin liman Moyi. Shi ne uba ne. Ɗan ɗan limami ne. Tsakaninku da Allah da waɗancan da shi wahi cancanta a ce ya taimaka ma addini? To amma ku saurari huɗubar da Malam Abubakar Jibrin ya yi kwanaki, in kun manta da ita ku ɗauko ku tuno, ya ce babu wani lokaci da addini da masu addini sun ka galabaita kamar wannan zamani. To ya an ka yi? Ya an ka yi haka? Ana neman wuta makera an ka iska mata masaka. Don haka akwai gyara ko babu? To mu yi musu addu'a Allah ya ba su iko ɗan guntun ga da ya rage su gyara, ko wanda sun yi ɓanna. Kuma ba mu sun kawa ba, kansu sun kawa.
Alƙawari ne na Allah, in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki addinin Allah zai taimake ku. An yi banza da abubuwa, an yi banza da addini, an yi banza da masu addini. Duk abin da ya shafi addini ba su da abin gagare shi. Ina da misalan da zan basuwa matsayina na insider. Inda an ka fito kyalewa ce muke yi. Muna ta yi musu addu'a. To yanzu mun gano kyalewa ba ta yi, kuma yanzu in kun lura gaba ce ni kai gare ta. Duk inda an ka hito na yi waɗannan maganganu, to ni al'ada ta aya Qur'ani bai mata shan koko. In ni kai ga aya, duk abin da ka ji ban faɗi ba to ban san da shi ba ko namance, amma duk abin da ni sani sai na fassara shi ga ayan nan kafin in wuce. To muna cikin in tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ba dalilin zai samu shan koko. Shekaran jiya ita ɗaya mun ka fassara, yau ma in mun ka tsaya gare ta duk ba faɗuwa ba ne. Mu ba sauri muka yi ba, cin mun sauri mun sauƙi Qur'ani. In dai an fahimci abin da muke cewa kuma yayi tasiri, waɗanda abin ya shafa sun gyara, mu buƙatar mu ta biya. Allah shi ba su iko su gyara. Don ku yi ƙoƙari ku tashi, in dai kun manta to muna tunatar da ku. Dan mallamai ka jiya ba kai komi ba, komi ba kawai addini ba. Da wani ɗan adawa ya faɗi a ce adawar siyasa ce, ni ce ko da hasada ba za ka can Bello ɗan adawa ba, ko da hasada ni ba ɗan adawa ba ne, hasali ma dai ni ba ɗan siyasa ba ne. To don haka a tashi tsaye a taimaka ma addini, a tashi tsaye a taimaka ma addini. Ba abin da suke kyautata mulki illa addini. In an ka sa addini, ku yi koyi da mahaifinku Sardauna Ahmadu, shi ɗaya ishe kowane ɗan siyasa abin koyi. Sardauna da ya sa addini ga siyasa ta jama'a ta yi kyawu ko ba ta yi kyawu ba? Gashi nan yau shekara 50 da wani abu da barin duniya, amma kamar bai mutu ba, kamar yana duniya. Duk inda ka ga wani masallaci, magana cewa mai mulki wai Najeriya ba a taimaka, wallahi ƙarya ce. Wanda dai waɗa haka nan ƙarya yake yi. Dokar ƙasa an ka saba ma dokar Allah, balle dokar ƙasa. Kai mahaukaci yake don dokar ƙasa ta ce ka taimaka ma addini zai ke taimaka mai? Kai mahaukaci yake? Mahaukacin wani gari yake? Kana musulmi wani ya ce ma kanka taimaka ma addini, ka saurari magana ta. Mahaukacin ina hake? Ai hauka ce wannan. Sannan waɗanda shugabannin da na yi mulki kayanka da sun ka taimaka ma addini, mi kaga an yi musu? Dama bai da niyya, ma dalla Allah shi ma albarka. Dama bai da, ba wata dokar ƙasa, dama bai da niyya. Addinin abba ya so. Don an ce Najeriya shall remain secular state, secular state shikenan, to shi ka da taimako addini. Ai secularism ana nufin babu wani addini da gwamnati za ta runguma a ce wannan shine addinin gwamnati. Shine secularism din. Ba gwamnati ba za ta ɗauki wani addini ba ga addinin ta, a'a. To amma kuma gwamnati ai ta san 'yan ƙasar ta suna da addini, ashe dole ta taimaka musu ga addinansu. Yanzu shugaban ƙasa lokacin musulmi ya taimaka musu ga musuluncinsu, lokacin kirista ya taimaka musu ga kiristancinsu, ana cewa ga wanda ya zaɓa, shi ai yayi adalci. Amma ka ce ko guda ba ka yi, to wallahi ba ka yi adalci. Mu da ba ka yi mana adalci mu masu addini, tunda ba ce ma an kai pagan muke ba. Kowa ya ce ya sau form na CSC na ɗauka aiki, da CSC ta ƙasa da ta jiha. Ga kowane column na form na CSC na ɗauka aiki, in za a ɗauka ka aikin gwamnati, in na aikin gwamnati tarayya ne, in na jiha, akwai column mai addinin ka. Gwamnati kenan ta san da addini ko ba san da shi ba. Duk wani form na ɗan siyasa da ɗan siyasa zai cikawa takara, akwai column na mai addinin ka. Shi an san da addini. Don hakan ga a tashi tsaye a taimaka ma addini, shi zai haskaka gwamnatinku, shi zai sa Allah ya baku nasara. Mulkin nan dai na Allah ne, walillahi mirasu samawati wal ardi. Duk abin da kun gani duniya na Allah ne, da mulkin da dukiyar da talakawan da kowa na Allah ne. Kuma kowa gama shegantaka ta ya kai abin ya koma ma mai shi. Allah ya gada abinsa. Don hakan ga abin da an rabonka kawai shine taimakon addinin da ka yi. Sauran abubuwan da ka yi na duniya wallahi babu godiya babu yabo. Addinin da ka taimaka ma saboda Allah shine zai tsaishe ka ko bayan shekara ko bayan rayuwarka. Ba a barin cewa an yi lokacin da nan Northern Najeriya duk inda kun gani masallaci mai siminti, Sardauna Ahmadu ya gina shi. Duk inda kun ga masallaci an yi modernizing ɗinsa, aikin Sardauna Ahmadu ne, kuma yana premier ya yi.
Akwai wanda ya kai shi ƙara ya ce yana ɗiba kuɗin gwamnati yana addini? Yanzu mutanen Sokoto waɗanne iri ne? Musulmi. Ka ce da dukiyar Sokoto da al'ummar Sokoto Allah ya baka mulkin su, kuma ka ce babu ruwanka da addinin musulunci? Ka yi mana adalci? Ha? Wannan ai hauka ce. Don haka a gyara, Baba Buhari, a gyara. Wannan tabi'a da ka ɗauko shi ya dame ma lamari. Kuma wallahi wannan damu ba a hita da ciki ne, wallahi sai ka dawo ma addini. Shi ma Aminu Waziri nan muna mai nasiha, ka dawo ka gyara, kai ma abin da kai bai da yawa. Abinda kawo addini bai da yawa. Shi yasa Hausa ake cewa kada Allah ya kawo ranar yabo. Kadiba Bafarawa. Allahu akbar. Rana yasa an ka tara limamai da malamai na jihar Sokoto duka, ba na cikin garin Sokoto, na jihar Sokoto. An ka sau motoci 505 station wagon. Kun tuno? Ko shekara guda bai da hawan mulki ba ya raba. Alu na faɗa muku shi ko, kwana 100, first 100 days in office, muna ƙida ya raba mota sama da 2,000 cikin garin Sokoto. Kuma haka ya ci gaba da rabin motoci har ya sauka. To amma wanga kamar an shika dussa. To me ake nufi? Su Bello Yabo ka hana ma alheri, su da an tare da kai koko hali dai ne? Su Bello Yabo ba su ne na kusa ba? Su ke hana ma alheri don mu tasan musu tsaye koko hali dai ne? Don mu san wanda za mu yi ma tuƙin tsaye kai ma. Don wannan abu ba za a ƙyale shi ya ci gaba ba. Jiha ta kowa yana da haƙƙi. Kowa yana, wanda kowa ka iya buɗe baki ya magana a jihar Sokoto, haka Bello Yabo ke iya buɗe baki ya magana. Don haka abubuwan da aka yi tsakanin da Allah ba mu gamsu ba. Kun gamsu? Ba mu gamsu ba. A zo a yi gyara. Wannan tambaɗar da aka yi ta yi yawa. Ana ɗaukar kuɗinmu ana raba ma Yarbawa da Inyamurai, ga gari nan kamar inda yaƙi ya ci. Kuma abin da ake nema ba buƙatar jihar Sokoto ba, buƙatar wani ce. To da wani dalili aka ɗauka kuɗin al'umma ana biyan buƙatar wani? Ga mutane na an ba su kamar inda yaƙi ya ci. Don haka a zo a yi gyara. Taimakon jama'a taimakon addini ne. Ka gina masallaci, ka gina masallatai, masallata, duk taimakon addini ne. Yanzu in an ka ce to gwamnatin ga ta ƙare, a ƙidanya masallaci da makarantar islamiyya da sauran abubuwa guda nawa sun ka gina, za a ji kunya. In an ka yi comparing da abin da magabatan sun ka yi, za a ji kunya. To kafin ku kai ga wannan kunya, don mu ba tare da mu za a yinta ba. Ko haka na tsaya, Allah ya sani na barranta. Jama'a, na barranta ko ba barranta ba? Don ka san su Bello Yabo su adda da samaki. Inda duk an hakwa su, ai su Bello Yabo su a kusa. To kun jiya, na faɗi ko ban faɗi ba? A zo a taimaka ma addini. Mallam Aminu, ka walƙato ma addinin nan da ka gada ga uwayenka, ka taho ka taimaka mishi. In don mulki ƙarewa ya kai, taho ka taimaka ma, ba abin da an rabonka ga mulki illa taimakon da kawa addini. Allah ka shaida mun faɗi. To bancin masu mulki, haka masu kuɗi su ma. Masu kuɗi, a kai kuɗi bankuna a tarsuwa, ga mutane na jin yunwa. A tai a ɗebo a sai shinkafa a raba bayan Allah. Jama'a, in ka taimaki al'umma, ka taimaki addini ko baka taimaki addini ba? Ka taimaki addini. Duk abin da kake iya yi, masu kuɗi, duk abin da kuke iya yi, ku yi ƙoƙari ku sauƙaƙa ma mutane halin da suke ciki. Malaman addini kuma ku ji tsoron Allah. Duk ɓannar da ka san ana yi Najeriya, wallahi tare da malaman addini, malaman addini na da kamisho. Wallahi malaman addini na da kamisho. Kun san dalili? Yanzu maganan nan da ni rana wata da wadda ni yau, inda ba ni ba ne, inda wani mallami ne da an karamma, da yanzu malamai sun yo mai ca. Ni ko na haƙa kibiya sun ni wani ya gitta, wallahi in yi mai mugun halbi. Da ka ce kawa shugabanni nasiha a gyara, sai ka ga wani munafuki dan munafuka ya taso. Ba wa shugabanni, an wa shugabanni nasiha. Ba a yi musu nasiha, su jaye su ba mu wuri in ba su a yi musu. Duk wanda bai so a yi musu nasiha, jaye ya ba mu wuri. Kana riƙe da kayan mu ba mu yi ma nasiha, dan wa hake, dole mu yi musu nasiha. To duk ɓannar da kun ka san ana yi tare da malaman addini, shugabannin nan ba su ɗaya za suna wuta ba, har da malaman addini. Wasu malamai ƙa'ida ce sai Allah ya sa su wuta.
Don ƙarfin hali ya yi musu yawa. Ga ɓanna kowa na gani, amma ka zo ka tara mutane kana jahilai ne ba kabbara, ka gyara ɓanna, sai Allah ya saka wuta, ka ci amana. Ka tsaya faɗa musu gaskiya. Kuna ina sanda mun ka ba da rayukan mun kai musu kamfen, kuna ina? To yanzu kuma in sun yi ba daidai ba ce ba mu yi musu magana, don mi gare su? Mi za su iya yi? Akwai wani gari wanda an gaba ga lahira? To ha? Don haka malaman addini, ku ji tsoron Allah. In baka iya faɗi, ka ƙyale masu faɗi su faɗi. In baka iya faɗi, ka kama bakinka in ka ci abinsu, ko kana jin tsoron su, ko kana tsoron gidan yari, ko kana tsoron a kashe ka, to ka ƙyale waɗanda ba, akwai waɗanda ba jin tsoro duk ukun nan. Talauci dai ne ko? Wallahi wani bai tsoron talauci. Gidan yari ne, wani bai tsoron gidan yari. Mutuwa ce, wani bai tsoronta. To don Allah ta ka kama rungumar matanka kajiya, ka bari waɗanda ke yi saboda Allah su yi. Duk suna hana ma shugabannin nan gyara da kayi nasiha, sai wani ya taso sai ya walwala abin da kace. Shikenan shugaban shugaba ya ce kala wani ya kare shi, wani munafikin malami. An ka samu munafukai, manyan munafukai, yan kwano, yan kwano, yan kwano uwa, yan kwannan uwa, ba kwano ba walla, ba kwano ba walla, tangaran. Ba a wa shugabanni nasiha, ba a yi musu nasiha, to dan neman katon banza. Don haka malamai, ku ji tsoron Allah, ku tashi ku haɗa ma shugabanni gaskiya. Allah ya gafarta ma Sarkin Musulmi Sa'adu. Kullum ina ji na yana can, malamai ku haɗi gaskiya. To Allah ya sa da gaske shi ma yaka faɗin wannan magana. Allah ya sa da gaske kai, ba wata manufa gare shi ba shi ma. To haka malamai, haka sarakuna. Sarkin Musulmi, a tahi tsaye a taimaka ma addini. Mun san kana yi, amma a ƙara. Iyakar zaman da haka yake nan, wannan kujera taka ta addini ce. Allah ya gafarta ma Sarkin Musulmi. Lokacin inda duk ni samu lokaci ban zo ba, ni zo sai ya aza faɗa, don mi baka tahowa? Nan gidanku ne, nan gidan malamai ne, ku zanka tahowa. In ce mai tau ita da ba ta kare min waya. Don haka a tashi tsaye, ranka ya da kai da mutanenka ba su alkebbu, a taimaka ma addini. Duk abin da kuke iyawa a tiya level. Mun san abubuwa ba ga hannunku suke ba, sun koma ga gwamnati, ga 'yan boko. To amma dai kuma har gobe sarakuna suna da rawar da za su takawa. Har gobe ku ne iyayen al'umma, har gobe al'umma na jin maganar ku. To ku tashi tsaye ku yi amfani da darajar nan da Allah ya baku, ku taimaka ma addini. In an ka ga ɓanna, a yi faɗa. Sannan in an ka ga an yi ba daidai ba, a yi magana. Kowa na sauraren ku, malamai na sauraren ku, dattijai na sauraren ku, masu mulki na sauraren ku. Kada a yi nauyin baki, a yi magana. Sannan duk abin da zai kawo kacce ni ce, ku bar shiga ciki nai. Irin siyasa, irin a yi bakin ɗin wani, kowa na matsayin basarake, basarake kowa na shi ne, basarake matsayin uba ne. Don haka yaya cikin 'ya'yanka za ka zaɓin wani ka bar wani? An samu matsala. Don haka sarakuna, ku yi tsayin ku matsayin iyaye, kowa naku ne. Duk wanda ya ci dole ya zo ya ce muku ranka ya daɗe, kuma ya girmama ku matsayin ku na iyaye. Amma inda matsala ka tasowa, siyasa ta taso, sai basarake ya dumu dumu ya ce gehen wani nake. Kaga wancan da ba goyi baya ne ba, in ya ci to ko dai bai ma komai ba, baka da girma. Balle duk sai sun yi kuma. Don haka muna kira ga sarakuna a tashi tsaye, ayyukan nan na kakan ku tashi tsaye ga yi ne. Allah shi ba da iko. Kuma ku ya ayyuhan nasu, kuma ba masu mulki ba, ba masu sarauta ba, ba masu kuɗi ba, ya ayyuhan nasu, kuma akwai rawar da za ku taka. Ku tashi tsaye, kowa ya ba da tashi gudunmuwa ga taimakon addini. Muna roƙon Allah don rahama ka taimaka mana da abin da muka taimaka ma addini da shi. To madalla, to an kai ƙarshen wagga ko? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kafaru fa ta'asal lahum. Akwai lokaci?
والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Bakwai. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kafaru, waɗanda sun ka kafirta, fa ta'asal lahum, halaka ta tabbata gare su. Subhanallah. Wa dalla a'malahum, kuma Allah ya bata ayyukansu.
Kaga aya da ta gabata, Allah ya ce allazina ya ayyuhallazina amanu in tansurullahi yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku waɗanda sun kai imani, in kun ka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugadugan ku ko? Kaga ɓangaren mu'minnai kenan masu taimako addini, Allah zai tabbatar da dugadugan su. To kiyoshin mu'minnai su ko kafirai waɗanda ba su taimakon addini, sai ya ce wallazina kafaru, waɗanda na kafirta, fa ta'asallahum, halaka ta tabbata gare su. Ta'as kalma ce mai ma'anoni da yawa. Imam al-Qurtubi sai da ya kawo wajen ma'ana 10 ta ta'as, yabba wasu. Malamai sun kawo fassarar ta'as wajen 10 sha wani abu. Daga cikin fassarar kalmar ta'as, halaka, kamar yadda na fassara. Ta'as, faɗuwa. Faɗuwa ta taba, sun kife. Sun kife. Eh? Ana fassara ta'as. Hakan ga daga cikin fassarar kalmar ta'as, khaybatan lahum, roshewa ta tabbatar musu. Ta'as ana fassara ta da sharri, fa ta'asa ay fa sharran lahum, sharri, duk abin da aka ce ma sharri ya tabbata gare su. Ta'as ana fassara ta da khidlan, kaskanci ya tabbata gare su. Haka dai malamai sun kai ta kawo fassarorin ta'as. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kafaru, waɗanda sun kafirta kiyoshin mu'minnai, fata'asal lahum, halaka ta tabbatar musu, wa dalla a'malan, kuma Allah ya bata ayyukansu. Kaga mu'minnai Allah ya tabbatar da dugadugansu, su kuma kafirai Allah ya halakar da su. Sai malamai sun kace fata'asal lahum, duk da yake ya zo da siga ta labari, amma yana da ma'anar addu'a, jumla ce du'a'iyya. Kamar addu'a ce Allah ke yi, fata'asal lahum, Allah ya halakar da su, Allah ya rosa su, Allah ya kifar da su, Allah ya kaskanta su, ya wulakanta su, ya sa sharri ya far musu, duk dai abin da zaka fassarta as. An ka ce addu'a ce Allah ke yi musu. Waɗanda na kafirta sun kafirce, sun ƙi runguma addini balle su taimaka mai. Fata'asal lahum, halaka ta tabbata gare su, wa adalla a'malahum, kuma Allah ya ɓata ayyukansu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul makhila. Sai ya ce, ta isa in utiya radiya wa in lam yuta lam yarda. Sai ya ce ta isa wantakasa wa idza shika falantakasha. Hadisi ne sai Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Me ma'anar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya ce ta isa, kaga ga ta'asa nan ko? Ta isa daga kalmar ta'asa. Me ta'asa? Halaka, sharri, taɓewa, roshewa, duk abin zaka fassara ta da shi. Kana iya kiranta komi, you can give it any name but good. Duk abin da da muni kana iya fassara ta isa, amma dai kaka fassara ta da abu mai kyau. To sai Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta isa abdud dinar, bawan dinari ya halaka. Bari mu ɗauke ta a fassara ta akan halaka. Ta isa abdud dirham, bawan dirhami ya halaka. Ta isa abdul khamisa, bawan bargo ya halaka. Ta isa abdul makhila, bawan sutura ya halaka, tufafi. Me ma'ana dinari da dirhami? Kuɗi. Sulalla waɗanda an haƙera na zinariya su ne dinarai. Sulalla waɗanda an haƙera da azurfa, sulalla azurfa su ne dirhamomi. To sai Annabi ce ta isa abdud dinar, bawan kuɗin zinariya ya halaka. Ta isa abdud dirham, bawan kuɗi na azurfa ya halaka. Ma'ana generally da bawan kuɗi ya halaka. Ta isa abdul khamisa, bawan bargo, khamisa bargo, kun san bargo nau'i ne na sutura, ya halaka. Ta isa abdul makhila, bawan tufafi, waɗannan tufafi su ne makhila, ya halaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza udiya, in an ka bashi abin da yake so radiya sai ya yadda. Wa idza lam yuda, in ba a bashi ba lam yarda, bai yadda. Sai ga yayi hushi da hukuncin Allah. Sai Annabi ya ce ta isa ya halaka, wanta kasa kuma ya kife. Wa idza shika, in kaya ta same shi falan ta kashe, kada Allah ya bashi masillar da zai cire kayan nan. Me ma'anar wannan hadisin? An ka ce addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da halaka da rukushi da taɓewa ga duk wanda ya zambawan waɗannan abubuwa.
Bawan kuɗin dinari, kuɗin zinariya da kuɗin azurfa. Yaya za a yi ka zan bawan kuɗi? Duk wanda ya zan babban al'amari, muhimmin al'amari gare shi ne ya tara kuɗi da hanya halal da hanya haram. Duk hanya abin ga yake halal yake haram, kamar yadda Hausa ke cewa ko komi yana iya yi duniya don ya samu kuɗi, to wannan ya zan bawan kuɗi. Ina fatar kun fahimta. Faɗi tashi ne duk inda ka gane shi da wurin biɗa kuɗi yake. Sannan ta kowace hanya ake samun kuɗi, jama'a, yana bi hanyar nan. A tafi a yi tsafi, duk tsafi-tsafin nan a gadajen an ce an kwalkwale idanun yaro, an ɗebe al'auran namiji ko al'auran mace, ko an cire wani ɓangare na jiki, duk me ake yi da su? Tsafi, don a samu me? Don a samu kuɗi. Amma in ka duci jahilci, in dai garin musulmi an kai, kasan tsafi kafirci ne. Ya yadda ya zama kafiri. Kafirin nan da in kan mutu a kai nai, Allah ta bar babu rahama, Allah ba ya ma rahama, bai gafarta ma, wuta direct. Ya yadda da wutan nan bagatatan, yayi gaba da gaba da wuta don da ya samu kuɗi. Kaga ya zan bawan kuɗi. Allah ya tsare mu da bautar kuɗi. Yadda bawa ke bautar mai gidansa, to hakan ga duk wanda kun ka ga faɗi tashi ne na neman kuɗi na ido rufe, ko wace hanya yana iya bi. Yanzu waɗannan da na shige cikin daji suna terrorizing ɗin al'ummar manzon Allah, suna satar mutane, me suke nema? Kuɗi. Amma sun sani ai in sun yi jahilci kamar me, sun sani in sun fi shanun nan nasu jahilci, sun san cewa abin da suka baya da kyau. Ba sai wani ya faɗa musu, sun sani baya da kyau. Amma don me sun ka runce ido, sun ka saba ma dokar Allah, sun ka take dokar Allah don neman kuɗi? To tir da duk kuɗin da neman kuɗin da ya kai ka saba ma Allah. To shine manzon Allah ya ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, tir da bawan bargo. Me ake yi da bargo? A shimfiɗa kenan, bawan shimfiɗa. Sai ga mutum ya tashi da Najeriya ya tai har Dubai ya sau gado. Me amfanin gado? In ka kwanta da kai da wanda ya kwanta bisa gadon kara, me bambancin ku? In ma ya tashi ya tai sallar subahin, kai ba ta ya fi ka. To a tai har Dubai a sau gado, ai ni wallahi gado na Dubai na sau. To sai me ka sau gado Dubai? In ka kwanta yana ƙara ma awazu, ko yana ƙara ma haske gobe in ka tashi kana baƙin mutum ka zamba ture. Ha, ka gani, Abdul Khamisa kenan, bayan barguna. Sai bayan tuhafi, shi ko nawa ko kami yana iya yi a dai tai ai tuhafi, ai gizna, ai bowa, ai wace irin shigantaka a dai bayan tuhafi. Duk wanda ya mita, me mita? O shadda ce mita? To ku kun kasanta. Ta gani, duk wanda ya zan faɗi tashi ne ya tara waɗannan abubuwan kuma ya tara su ido rufe, to annabi ya kira shi bawansu. To duk wanda ya zan bawan abin duniya, annabi ya ce halaka ta tabbata gare, ma'ana Allah ya halakar da shi. Idza udiya, in an ka bashi waɗannan abubuwa, shi mai neman kuɗi babu abin da za ka yi ka gamsar da shi illa ka bashi kuɗin. Hakan ga wanda shi ko bawan tufafi, ba abin da za ka yi ka gamsar da shi illa ka bashi tufafin. Haka bawan shimfiɗa, ba abin da za ka yi illa ka gamsar da shi illa ka bashi shimfiɗa. To haka sai annabi ya ce idza udiya, in an ka bashi waɗannan abubuwan, radiya, sai ya nuna gamsuwa. Wa idza lam yu'ta, in ba a bashi ba, lam yarda, ba zai gamsu ba, sai ya ga daidai da ibada ma ya bari, ko yana kasala gare ta, yana can dai wurin faɗi tashin neman waɗancan abubuwa. Sai annabi ya ce abin ga idza udiya radiya wa idza lam yuta lam yarda. Sai annabi ya ce ta isa. To duk wanda ya zamba waɗannan abubuwan ya halaka, wanta kasa kuma ya kife. In mun ka ɗauki ta isa faɗuwa, ya faɗi, kuma da ya faɗi ya jirkita, kamar ka faɗi kife, bayan ka faɗi kuma ka mulmula. Ta isa alkabbu alal wajhi, mutum ya kife akan fuskarsa. Intikasi kuma alkabbu alal ra'si, bayan ka faɗi kuma ka mulmula. Wai zan ta kasha, annabi ya ce in ya taka kaya, fa idza shika, in kaya ta same shi, ai idza asabatu shaukatun, in kaya ta same shi, falan ta kasha, ai ga fassara ta farko fala shafahullah, kad Allah ya warkar da shi. Fassara ta biyu, falan ta kasha, fala wajada Fala wajada man yukhrijuha minhu bil minqash, kada Allah ya bashi wanda zai cire man kayan nan da abin da ake cire kaya da shi, shine al minqash. Kaga ma'anar dai wannan hadisin, annabi yana bakar addu'a ne, yana addu'a ta halaka ga duk wanda ya zan bawan abubuwan duniya. Bawan wa an ka ce mu zama? Bawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta wace hanya za mu zama bayi nai? Ta bauta mishi, riƙon addini ne, ta makama addini. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kafaru fata'asal lahum, wa'anda na kafirta su ko sabanin mu'minnai, mu'minnai Allah ya alƙawarin zai tabbatar da dugadugan su. To su ko kafirai da na kebe addini, to halaka ta tabbatar musu, taɓewa ta tabbatar musu, kifewa ta tabbatar musu, wa adalla a'malahum, kuma Allah ya bata ayyukansu. Sai ya ce zalika bi annahum karihu ma anzalallah.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Zalika, wannan taɓewar da ta same su, wannan halakar da ta same su, ta same su ne bi annahum, babun nan ta sababiyya ce, ai bi sababi annahum, sababiyya cewa su karihu ma anzalallah, sun kyamaci abin da Allah ya saukar. Abinda Allah ya saukar ma annabi, me ya saukar ma annabi? Qur'ani. Da mi? Da hukunci hukuncin da a cikin Alqur'ani. Ina fatar kun fahimta. To sun kyamaci abin da bi annahum karihu ma anzalallah, sababiyya sun kyamaci abin da Allah ya saukar na Alqur'ani da dokokin da a cikin sa, fa ahbata amalan, saboda haka sai Allah ya bata ayyukansu. Don haka duk wanda ya kyamaci Qur'ani, dokokin Qur'ani, ya cancanta a bata ayyuka ne ko bai cancanta ba? To shi yasa Allah ya bata ayyukansu. Sai ya ce afalam yasiru fil ardi.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Na'am.
دمر الله عليهم.
Na'am.
وللكافرين أمثالها.
Tabaraka wa ta'ala ya ce afalam yasiru, shin wai su kafirai waɗanda sun ka kyamaci abin da Allah ya saukar, sun ka ki tsayawa su yi addini, afalam yasiru fil ardi, shin wai ba su tafiya cikin ƙasa, fayanzuru, su yi kallo? Wani irin kallo? Nazaru itibarin, kallo na lura, su yi amfani da zukatansu su yi la'akari da kaifa kana aqibatul ladina min qabli, ya ƙarshen waɗanda kasance gabanin su ya kasance. Kafin da wa ake? Da kafiran Maka na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Ba ina fatar kun fahimta. Ba su ne annan suna jayayya ba? Sai Allah ya ce shin wai su da annan suna jayayya sun ki imani, ba su yin tafiya cikin ƙasa su yi kallon yadda ƙarshen waɗanda na kasance gabanin kafin ran da na ƙaryata annabawansu kafin su, su ga yadda ƙarshen su ya kasance. Kamar Adawa sun ƙaryata annabin da Allah ya aiko musu, annabi Hudu, ƙarshen su yayi kyau? Allah ya halakar da su in totality. Samudawa sun ƙaryata annabi Saleh da Allah ya aiko musu, ƙarshen su yayi kyau? Mutanen Ludu da sun haka lewaɗi, annabi Ludu ya yi musu wa'azi sun haƙiya, biyo baya Allah ya destroy ɗinsu gaba ɗaya, ka ƙarshen su bai kyau ba. Mutanen Shu'aibu su ma Allah ya aiko musu annabi Shu'aibu, ya zo ya musu wa'azi sun ƙaryata. Haka dai da sauran al'ummomi duka da na ƙaryata annabawansu. Akwai wanda ya kai labari? Babu wanda ya kai labari. To shine ce wai ba su tahiya garuruwansu su yi la'akari da yadda ƙarshen su ya kasance. Kamar mai tambaya tambaya, ya Allah, yaya ƙarshen waɗancan kafirai da na ƙaryata annabawansu ya kasance? Allah ce dammar Allahu alaihi, Allah ya darkake a kansu. Dammara ai ahalaka, fa dammarnahum tadmira, mun ka darkake su darkakewa. To ji, sai Allah ya ce dammara Allahu alaihim, maimakon Allah ya ce dammarahumullahu, Allah ya darkake su ya halakar da su, sai ya ce alaihim. Akwai bambanci tsakanin dammarahum da dammara alaihim, akwai bambanci sosai. In an ka ce dammarahum, Allah ya halakar da su, su ɗai da ake magana. Amma an ka ce dammara alaihim, da su da 'ya'yansu da jikokinsu da dukiyoyinsu da dabbobinsu da gidajensu, sai an ka halaka su, sai an ka halaka waɗannan, an ka aza, an ka yi musu shirgin toka, an ka aza su bisa gare su, shi addammar alaihim. Kamar yadda ake cewa istisali, an kashe su gaba ɗaya ba a raga kowa ba, da su da duk waɗanda an tare da su da abin da sun ka mallaka duka Allah ya halaka su. To shine ya ce da maralla alaihi, Allah ya halakar da su. To sai ya ce walil kafirina amsaluha, irin waɗannan halakarwar da Allah ya wa waɗancan kafirai, to ya tabbata ga kafiran zamanin Annabi Muhammadu waɗanda suna karyata shi.
Duk annabawan can da al'ummomin sun ƙaryata su an ka halakar da su. Akwai annabin da ya daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi? Babu. To in ya zan mutum na ƙaryata Annabi Hudu Allah ya halaka shi, ina ga wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu? Kaga min babu aula. Wanda ya ƙaryata Annabi Salih alaihi salam Allah ya halakar da shi, min babu aula wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu Allah ya halakar da shi. Ila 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 akhiri, har zuwa ƙarshe. Muna tare? To shine Allah ya ce walil kafirina amsaluha, irin waɗannan halakarwar da Allah ya wa waɗancan al'ummomi, to ya tabbatar makafiran wannan zamani. In kun ci gaba da ƙaryata annabinku, kun ka ci gaba da watsi da addini, kun haƙi taho ku rungumi addini ku taimaka mai, to wallahi yadda Allah ya halaka waɗancan sai Allah ya halaka ku. Allah ya tsare mu. Sai ya ce zalika bi anna Allah maulal ladina amanu.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Zalika, wannan halakar wadda an kai musu su kafirai, ko kuma ce wadda Allah ya yi in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqda, tabbatar da dugadugan mu'minan da za a yi zai faru ne bi anna Allah, saboda Allah maulal ladina amanu, shine mataimakin waɗanda dan imani. Maula bi ma'ana alwaliyu, an-nasir, al-mughith, al-mu'in, mataimaki. Kalmar maula kalma ce wadda take tarayya tsakanin ma'anoni da yawa, to nan yana nufin mataimaki. Zalika, wannan ya faru ne taimakon mu'min nan da Allah zai yi ya ba su nasara kuma ya tabbatar da dugadugansu, bi anna Allah, saboda cewa Allah maulal ladina amanu, shine mataimakin waɗanda yi imani. Allah ka zama mataimaki gare mu. Wa annal kafirina, su kuma kafirai, la maula lahum, ba su da mataimaki. Domin wane ne mataimakin kafirai? Shedan. Shedan da ya ga mala'iku gudu yake yi, sai ya ce inni akhafu Allah wallahu shadidul iqabi. Don haka ashe ba su da mataimaki, tunda mataimakin su gudu ya kai, shedan an mataimakin su. Ina fatar kun fahimta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sunan na Ibn Majah, hadisin Bara'u dan Azib. Bara'u ya ce lokacin da an kai yaƙin Uhud, da an ka ta yaƙin Uhud, shekara ta nawa an kai yaƙin Uhud? Shekara ta 3 bayan hijira, shekara guda bayan yaƙin Badar. An yaƙin Badar shekara ta 2 bayan hijira, shekara ta 3 bayan hijira an kai yaƙin Uhud. Eh? To da an ka zo sai annabi ya ɗebi wasu maharba, maharba sai ya aza su bisa wani dutse. Kun san Uhud da tana nan bayan garin Madina ko? To nan inda dutsen nan na an ka yi, inda baqi'a take ta shuhada wa Uhud, na an kai yaƙin. To nan arewa ga ko kudu ga dutsen akwai wani dutse na nan da ake kira Jabalur Rumat, dutsen maharba. Sai annabi ya ɗebi mutum 70 cikin al'umma tai, sai ya ce su hai dutsen nan, kada iyaka su yi ta ruwan kibau. In kun ga mun yi nasara, in kun ga an rinjaye mu, kar ku sauko da bisa dutsen nan. Wata dubara ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, domin kamar Allah ya sanar, sai kuma sai abin ya tabbata haka, cewa mutanen Makka suna iya raba jama'a biyu. Waɗannan da muka gani sai wasu su biyo ta da baya su biyo mu da ta dutsen nan a samu tsakiya. To sai ya aji maharba, ko da sun yi haka nan, kaga tunda maharba na bisa sai su fuskanci waɗannan, kuma haka mutanen Makka sun kai. To shikenan tashin farko da an ka fara gwabzawa ga yaƙin Uhud, sai Allah ya ba musulmi nasara, kashe kafirai ɗaya aka yi, ana kwasan ganima. Sai waɗannan maharban ƙarƙashin Abdullahi ibn Jubair, annabi ya ba su umarni, in mun yi nasara, in an yi nasara akan mu, kakku sauko, ku ci gaba da ruwan kibau kawai. Sai shedan ya zo ya ce musu, ku aikin me kuka ga ƴan uwanku can na jihadi, kun tona kun yi tsaye? Sai sun ka ce mu sauka. Sai shi shugaban ya ce kun manta da umarnin da manzo Allah ya ba? To in mun ka sauka ba yaƙi za mu yi ba? Ƙarshe sun ka saba mu umarnin manzo Allah, sun ka sauka. Sai ko ga tunanin da manzon Allah ya tabbata, ashe an ɗebi wata tawaga kuma ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn al-Walid, lokacin bai musulunta ba. Sai sun ka biyo, ko da sun ka biyo sai an ka samu musulmi tsakiya. Annabi yana abin ya rabar da ya azama harba, sai an ka ce ai sun sauko, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai reshe ya juye da mujiya, sai an kama kashin musulmi. Ƙarshe sai shedan ya watsa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai musulmi sun hagudu, an ka bar annabi daga shi sai ƴan ƙwarorin sahabbai. To ƙarshe dai ran nan dai musulmi sun ɗanɗana kuɗarsu, sai da an ka kashe musu mutum 70. Ka san bara ga Badar sun kashe mutum 70, sun kawo mutum 70 ko? To amma su Allah ya tsare ba a kama kowa ba. To daga baya sai annabi ya sa an kai kira, manzon Allah na nan da rai, ku dawo, ku dawo, manzon sai sun ka dawo, sai an hakura kafiran Makka. An kashe mutum 70.
Ina fatar kun fahimta. To shine lokacin kafin a kore su sai Abu Sufyan, lokacin shine sarkin Makka, shi ya jawo tawagar. An ka zo an ka yaƙin Uhud. Lokacin bai musulunta ba, sai ya hau tudu ganin gagawa wakilan na musulmi. Shi suna fata an kashe manzon Allah, an kashe Abubakar, an kashe Umar, dama suna fidamansu. Sai ya ce bari ya gwada ya gani suna da rai. Sai ya ce afil qaumi Muhammad, cikin mutanen da na rage akwai Muhammadu? Sai manzo Allah ce kowa ya ƙyale shi. Ya sake maimaita afil qaumi Muhammad, akwai Muhammad cikin mutanen? Annabi ce kowa ya ƙyale shi, an ƙyale shi. Sai da ya maimaita sau uku ba wanda ya amsa mai. Sai ce afil qaumi ibn Abi Quhafa, to cikin mutane akwai dan dan Abu Quhafa. Wane ne ibn Abi Quhafa? Sayyidina Abubakar. Shi ma annabi ce kowa ya ƙyale shi, an ƙyale shi. Ya maimaita sau uku ba a tamka mai ba. Afil qaumi ibn al-Khattab, cikin mutane to akwai dan dan Haddabi, Umar dan Haddabi kenan. Annabi ce kowa ya ƙyale shi. Shi ma ya maimaita sau uku, yanzu ya ji shu. Sai ya tafi yana bugun gaba, ya ce wallahi duk an kashe su. To nan ne sai Umar sai ya kasa mallakar kai ne, ya ce wallahi ƙarya kake yi, duk waɗannan da kalli suna da rai. Ƙarya kake yi wallahi, duk waɗanda kalli suna nan raye. Bakin cikin nan da shi zaka mutuwa. Shikenan sai ya ce al-yawmu bi yawmi badarin, mun yi ramuwa, kun san abin da kun kai mana bara, to yau mun rama. Shi an ma'ana al-yawm bi yawmi badarin, yau sakamakon yinin abin da kun kai mana Badar. Wal ya ce wal harbu sijalun, dama yaƙi guga ne. Me ake yi da guga? Wannan in ya jawo ya ba wannan ya jawo. To wancan karo kun ci nasara, mu ko yau mu mun ka ci. Wancan karo mun sha kashi, ku ko yau ku na sha. Shine ma'ana wal harbu sijalun. To sai ya ce to amma tsaya ka ja, bai musulunta ba lokacin. Sai ya ce satajiduna fil qaumi muthlatan lam amur biha wa lam tasuni. To ya ku mutane, Muhammadu da mutanensa, Abu Sufyan ke magana lokacin bai musulunta ba, shi da shugaban tawagar, ya ce to za ku samu musula an wa mutanen ku musula. Me musula? An yanyanke gabubuwansu bayan an kashe kafiri kuma an yanyanke su. Ka sai ya haƙe annan. Shin ka kashe mutum baka bari ne haka nan? To ba a bari ne kuma sai an yanyanke gabubuwa ne. To haka an kawa irin su Hamza da wasu sahabbai ga yaƙin Uhud. Don kusan abin ba sabo ba ne. Sai ya ce wasa tajiduna fil qaumi muthlatan, za ku samu muthla cikin mutanen ku da an haka shi. Lam amur biha, ni sarkin garin ban yi umurni a yi ba, wallan so ni kuma bata bata mai rai ba da an kai. Ba ni nace ayi ba, amma kuma da an kai bata bata mai rai ba. Dada sai ya kama buga ƙirji, ul Hubal, ul Hubal. Me Hubal? Sunan gunkin su. Hubal ka ɗaukaka, Hubal ka ɗaukaka. Ma'ana kenan wannan ƙoƙari ƙoƙarin wane ne? Ƙoƙarin gumakansu ne. Hubal shine babban gunkin su, ka ɗaukaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai ne, ala tujibu, ba ku bashi amsa. Sun ka ce me za mu ce mai ya manzon Allah? Sai ya ce ku ce mai Allahu a'la wa ajallu. Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi girma. Sai sun ka bashi amsa, Allahu a'la wa ajallu. Da sai ya te kuma da sai waƙa, lana Uzza wa la Uzza lakum, mu adda Uzza ku ba ku da Uzza. Ashe kenan yana son ya nuna nasarar ƙoƙarin da sun kai yau, ƙoƙarin wane ne? Nasara ce daga Hubal da Uzza. Sai ya ce lana Uzza wa la Uzza lakum. Manzon Allah ya ce ba ku bashi amsa. Sun ka ce me kamata mu ce? Ya ce ku ce Allahu maulana wa la maula lakum. Allah shine mataimakin mu. Su can Uzza ke taimakon su ko gunki Uzza. Ku ce mai Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine mataimakin ku, ku ba mataimakin mu, ku ba ku da mataimaki. To shine Allah tabaraka wataala ya ce zalika bi anna Allaha maulal ladina amanu. Wannan ya faru ne domin Allah shine mataimakin waɗanda yi imani, wa annal kafirina, su ko kafirai, la maula lahum, ba su da mataimaki gare su, ba su da mai taimako. Kamar wanda Allah ya ce cikin suratul Baqara, Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na'am.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت.
Na'am.
يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Na'am.
Ulaika ashabun nar.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine mataimakin waɗanda na yi imani. Allah ka zamo mataimakin mu. Waɗanne mu'minai Allah zai taimako? Waɗanda sun ka taimaki addinin saka kumance ƙa'ida ce. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine mataimakin waɗanda yi imani. Yukhrijunahum, yana fitar da su min adh-dhulumati, daga dufan kafirci, ila nur, zuwa ga hasken imani. Wallazina kafaru, su kuma kafirai, awliya'uhum, waliyansu, mataimakansu, a dagutu, shaydan shine mataimakin su. Kaga ba su da mataimaki, don shaydan da ya ga mala'iku gudu yake yi kasu make shi. To mi shaydan ke yi musu? Yukhrijuhum minan nur, shi ko shaydan yana fitar da kafirai masoyansa daga hasken imani ila dhulumat, zuwa ga dufan kafirci. Subhanallah, kaga the difference is very much clear. Mu Allah mataimakin mu yana fitar da mu daga duhun kafirci zuwa ga hasken imani. Shi ko kasu ko kafirai shedan a mataimakin su yana fitar da su daga hasken imani zuwa ga duhun kafirci. Sai Allah ya ce ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne cikin wutar. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Ya Allah, muna roƙonka don rahamaka, Allah ka sanya mu zan cikin waɗanda zaka zama mataimakin su. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.